Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 46. Ke nake so ba Kasi ba, only you. Bai bari ta yi magana ba, ya shiga kissing ɗinta sosai. Duk yadda take ƙoƙarin zille masa, ya yi mata kane-kane. Lokaci guda ya birkice mata, ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ƙoƙarin kare ƙirjinta take, amma bai ba ta damar hakan ba har ya kai bakinsa wajen. Har ya ɗauke ta daga ƙasa, har ya kai ta kan gado, har ya fara cire nasa rigan, hawaye ne a idanunta. Babu abin da yake faɗa mata a duk lokacin da ya raba bakinsa daga jikinta sai "I'm sorry" da "I love you." Tun tana resisting ɗinsa har ta sake masa jikinta ta sadakar. Jalal baya cikin hayyacinsa balle ya sarara mata. "Please, kar ki ce a'a," ya faɗa idanunsa cike da tsananin buƙatar ta da kuma tsoron cewa idan ta hana shi a wannan lokacin bai san ko zai iya haƙura ya bar ta ba. He wants her and he wants her now. Yanzu yake buƙatar ta saboda natsuwar da zai samu a wajenta zai sassauta masa tashin hankali da kuma ƙuncin da yake ciki. Siyada, ya kira sunanta da sigar magiya. Har yanzu yana tsakiyar cinyoyinta ne. Izininta yake jira ya shiga ko kuma ya hana kansa abin da ilahirin jikinsa ke so. Ganin ta yi shiru ta rufe idanunta sai zuciyarsa ya karaya. Hawaye suka taru a idanunsa. Ya ja dogon numfashi zai sauka daga kanta sai ga ta ɗan ware masa. Hakan da ta yi ya saka shi ɗan tallafo kanta ya manna mata kiss yayin da ya yi bismillah a zuciyarsa. Ruɗewa ya yi, yana so ya bi ta a hankali, amma baƙon yanayin da ya tsinci kansa ya hana shi sarrafa kansa cikin sauƙi. Cassandra ce farkonsa, bayan ita bai sake taɓa wata mace ba sai yanzu. Yadda take ciza leɓenta ya nuna masa tana jin zafin abin da yake mata, amma ba zai iya hana kansa abin da yake ba. Wannan ya saka shi ja mata wuridin sorry da I'm sorry, wanda ko ɗaya kalmomin da yake faɗa bai rage mata zafin da take ji ba. Z. Shikenan, yau Jalal ya raba shamakin da ke tsakaninmu. Kalmar thank you da ya dinga faɗa mini kafin bacci ya ɗauke shi bayan abin da ya wakana ne ya tsaya min a rai. Tambayar kaina na fara yi, menene makoman aurenmu? Me zai faru idan ya je London matarsa ta ce ba za ta bari ya ga ɗansa ba har sai ya sake ni? Ni na san da Cassandra ba ta tafi da Junior ba, da ba zai ce zai rabu da ita ba. Mutumin da yake son rabuwa da mace zai yarda ya sake zama gida ɗaya da ita ne balle har ya kissing ɗinta? Zame jikina ne daga riƙon da ya mini na wuce banɗaki don na tsarkake jikina. Yanzu kan ya samu abin da yake so, shi kenan. Zai je London ya samu Cassandra su ci gaba da soyayyarsu. Haka ya min ranan ai, daga neman alfarman sati 2 zai rabu da Cassandra sai gashi yana kissing ɗinta kamar ma'auratan da ke tsakiyar honeymoon. Yanzu ma wa ya san me za su yi idan ya je can? Waɗannan tunanin ne suka cika min zuciya a lokacin da nake gasa jikina da ruwan zafi. Na sha baƙar wahala a hannun Jalal, sai dai ba haka na so ba, ba haka na so farkonmu ya kasance ba. Har yanzu ina jin haushinsa a raina. Na kasa goge abin da na gani. Na amince masa ne saboda ni matarsa ce. Idan na ce masa a'a a lokacin da ya nemi yardata, na san Allah zai kama ni da haƙƙinsa. Hawaye ne suka zubo mini. Idan na ce zan manta da komai na rungumi Jalal a duk yadda ya zo min, zuciyata za ta takura. Ni yanzu ban san gaskiyarsa ba, ban san wanne ne gaskiya ko yaudara a cikin kalamansa ba. Wataƙila kuma na san gaskiyar, amma kishin da nake ji ne ya hana ni yarda da gaskiyar tasa. Kuka na fara yi a banɗakin. Jin ana taɓa ƙofar sai na share hawayena na ci gaba da wanka. Lokacin da na fito daga banɗakin, boxers ne kawai a jikinsa. Mai saurin kau da kaina. Zuwa ya rungume ni ta baya, ya sa kansa a wuyana yana shaƙar ƙanshin coconut body wash da na yi amfani da shi. "Shi ne baki tashe ni na zo na yi miki wanka ba?" Ya faɗa yana manna mini soft kisses a bayana. "Thank you," ya sake faɗa, ya rungume ni tsam a jikinsa. "Zan bar tafiyata sai gobe. Ki haƙuri, zan tafi na barki da jinya. I'll make things right and come back for you, kin ji?" Barin jikinsa na yi, na juyo ina kallon sa. Saka hannu ya yi a kafaɗata, fuskarsa ɗauke da wani natsuwa.
Da fara'ar da babu ita awa 2 da suka wuce da ya fara shigowa ɗakina. Tunda ka samu abin da kake so, ina ga ba sai ka takura kanka ba. Idan ka ga zamanka a London zai faranta mata rai, kawai ka yi zamanka a can. Idanunsa ne suka tsaya cak a kan fuskata. Mamakin kalamaina ne suka bayyana a fuskarsa. Annurin da ke fuskarsa ya fara gushewa. Ganin ya kasa magana, sai na ci gaba da magana ina hawaye. Na sani hawayen da ban yi ɗazu da yake gurzana ba ne suka samu damar zubowa yanzu. Dan ka ce kana so na, ba shi zai goge son da kake yi wa ɗaya matarka ba. Na san dai yanzu kam hankalinka ya kwanta tunda ka samu abin da kake nema. Babu wani abu da zai sa ka dawo Najeriya idan ka tafi London. Wa ya sani ma ko wani shiri ne kai da matar taka saboda ku tattara ku koma can London ɗin da zama. Tana can ɗanka na can, ai babu abin da zai zaunar da kai a Najeriya. Buɗe baki yayi zai yi min magana, sai numfashinsa ya tsaya cak, ya kasa magana, muryarsa a karye ya kira sunana. Ziyada. Amma sai ya kasa magana. Na sani iya gaskiyarsa ya faɗa mini ɗazu, amma ba zan iya yarda da dukkan gaskiyarsa ba. Na sani kishi ke cina, kishinsa, kishin matarsa wacce yake gudun ɓacin ranta sama da nawa. Wataƙila hawayen da nake yi ne ya sa shi ɗaukan kalamaina a matsayin gaskiyar da ke zuciyata. Maimakon ya sake rungumo ni ya bani haƙuri, maimakon ya sake faɗa mini cewa yana so na, ya sake cewa ina son ki Ziyada, saboda na ji sassaucin abin da nake ji a raina, sai na ga ya ja baya. Ban san me zan yi ki yarda da ni ba Ziyada, ya faɗa murya a karye. Ka ce kana so na, ka ce na yafe maka, ka ce na yi haƙuri, ka ce ba ka son Cassandra, ni kake so. Bai faɗi ko ɗaya daga cikin abin da nake tunanin zai faɗa ba. Bai ce komai ba, sai ya juya ya je ya fara saka kayansa. So nake na je na rungume shi na ba shi haƙuri, amma sai gaɓɓaina suka ƙi motsawa. Ba ni ce zan ba shi haƙuri ba, shi ya kamata ya bani haƙuri, shi ya kamata ya lallaɓa ni. Ko juyowa bai yi ya kalle ni ba, ya saka kayansa ya fita daga ɗakina. A karon farko sai na sake jin so da ƙaunarsa yana shiga ta. Ina son Jalal, har yanzu ina son Jalal. Kwanciya na yi a bakin gado ina jinyar zuciyata da kuma tsakiyar cinyoyina da ke mini zogi. JK. Iya gaskiyarta ya gani lokacin da take zarginsa da cewa zai tafi ya bar ta saboda Cassandra. Bai san da wani yare zai bayyana mata irin soyayyar da yake mata da za ta fahimce shi ba. He's madly in love with her. Wataƙila soyayyar ce bai iya ba, wataƙila kuma ya gaza ne wajen nuna soyayyar tasa a fili. Baya so ya ci gaba da sauraron maganganunta masu ɗaci, shi ya sa ya yi shiru ya bar mata ɗakin. Ta ya za ta zarge shi da kawai son jikinta yake? A shekarunsa ya fi ƙarfin ya yi mata ƙaryar abin da ba shi ne a zuciyarsa ba. Bai faɗa mata kalmar so ba har sai da ya gama tabbatarwa kansa cewa soyayyar da yake mata ba ta sha'awa ba ce. Shi ya sa tun da aka ɗaura musu aure yake binta a sannu saboda ta natsu da shi, ta san cewa ba jikinta ne ya saka shi auro ta ba. Bai san yaushe ya fara son ta ba. Wataƙila ta samu shiga zuciyarsa ne a ranar da ta masa masifar ita 'yar ghetto ce kuma tana alfahari da inda ta fito. Wataƙila kuma a ranar da ya kai ta kallon hawan sallah ne. Wataƙila ma a ranar da ya fara ganin ta ne. Riƙe kansa ya yi da ke mugun sara masa. Mummunan fahimtar da ta masa ya fi komai ɗaga masa hankali yanzu. Wataƙila lokaci take buƙata, za ta huce. Zai ba ta lokaci. Shi ma kuma zai je London ya yi maganin matsalar Cassandra once and for all. Ya sani idan har kotu ta tabbatar da saki tsakaninsa da Cassandra, to tabbas Ziyada za ta yarda da gaskiyarsa. Duk da yana son komawa ɗakinta, ya rungume ta ya ba ta haƙuri, ya cuddling ɗinta ta ji sauƙin wahalar da ya ba ta ɗazu. Amma sai ya hana kansa hakan saboda kada komawarsa ɗakin ya sake saka ta hawaye. Hawayenta kuma yana mugun ƙona masa rai. Ƙarfe 12 na rana bayan ya gama shiryawa sai ya wuce ɗakin Ziyada. Bacci take yi. Dama ya samu kira daga Jide akan ta kira ta ce ba za ta samu fitowa ba, su yi handling gidan girki da kansu. Ajiye mata wani envelope ya yi a gefen wardrobe da ke gefen gadonta, ya manna mata light kiss ya fita daga ɗakin. Direbansa ne ya wuce da shi Abuja, inda daga nan zai hau jirgi ya wuce London. A halin yanzu Ba zai iya fuskantar Hajiya ba tare da ya dawo da Muhammad ba. Sannan ba zai iya fuskantar Ziyada ba tare da ya saki Cassandra ba. Lokacin da jirginsu ya tashi, gangan jikinsa ne ke cikin jirgin, amma zuciyarsa tana Najeriya, tunaninsa yana Zaria, sannan farin cikinsa yana gurin Ziyada. Z. Ƙaran waya ne ya tashe ni daga baccin da na yi bayan na sha kukan tafiyar Jalal. Hajiya ke kira na, yanayin muryata da ta ji a dashe ya sa ta tambaye ni ko lafiya, na ce mata kaina ke ciwo. Ta min sannu, sannan ta ce za ta shigo ta duba ni. Jama'a, in sauko da ƙafata in miƙe sai fa tashi ya gagare ni. Ƙafafuwana ne suka yi tsami. Sai yanzu aikin Jalal ya fara tasiri a kaina. Ɗazu da safe ban ji wahalar tashi sosai ba, da ɗan ƙarfina na shiga banɗaki na yi wanka. Ikon Allah! Na miƙe da ƙyar ina tafiya ina ɗan buɗe ƙafafuna kamar wacce aka yi wa kaciya. In zauna in yi fitsari sai na ji wani zugi ta ƙasa na. Inna lillahi. Da ƙyar na yi tsarki ina ɗan rintsa idanuna saboda zafi. Na yi alwala na fito, sallaya na shimfiɗa na yi sallar azahar a tsaye da ƙyar na zauna ina istighfari. Ƙarfe 5 saura na yamma na sauko ƙasa lokacin da Hajiya ta kira ni wai ta iso. Sai da na sauko ƙasa sannan na gyara tafiyata saboda kar Hajiya ta gane akwai matsala. Na ajiye murmushi a fuskata na buɗe ƙofar. Ya jikin naki? Ta tambaya lokacin da muka zauna. Da sauƙi Hajiya, na amsa ina murmushi, amma ni kaɗai na san ciwon da nake ji a jikina. Na tambaye ta me zan kawo mata, ta ce ba sai na yi wahala ba. An jima kaɗan ma Hassana za ta kawo min abinci. Na yi mata godiya. A can restaurant dai babu wata matsala ko? Na ce mata lokacin da na kira Jide dai ya ce mini babu matsala. Ta ce alhamdulillahi, Allah ya ƙaro kasuwa. Jalal ya wuce ko? Na yi shiru don ban san ko yana nan ko ya tafi ba. Sadda na tashi daga bacci, ta kaina na yi ba ta tasa ba. Na san tafiyarsa ba zai miki daɗi ba, amma dole ne ya je ya karɓo Muhammad kuma ya warware aurensa da Cassandra. Don ba rashin hankali irin nasa ba, wani irin zaman aure ne yana zaune a Najeriya tana can London sai ta ga dama ta zo? Allah kaɗai ya san me take yi a bayan idonsa, don yarinyar kwata-kwata ba ta da kamun kai. Jin Hajiya na ƙorafi a kan Cassandra sai na ji daɗi a raina, ashe dai ina da tudun dafawa. Haka dai ta yi ta kwantar mini da hankali, ta ce mini idan ba zan iya zama ni ɗaya ba, in tattaro in dawo gidanta. Na yi shiru don gaskiya ba na so in je gidanta a halin da nake ciki. Tunda Jalal baya gidan, gara na zauna na yi jinyar kaina ba tare da takura ba. Da ta ga kamar ba na so, sai ta ce mini babu matsala in zauna ɗin. Dama Jalal ya mata magana za ta sa a kawo min 'yar aiki da za ta riƙa taya ni kwana. Na yi mata godiya, amma na ce ba sai an kawo 'yar aiki ba tunda a gidan girki zan riƙa wuni ma. Gabanin magariba Hajiya ta tafi. Da za ta wuce na tambaye ta ina Janan, ta ce tana can tana ta shirye-shirye, mijin da za ta aura zai shigo Najeriya a satin nan. Na ce mata ta gaishe ta. Bayan tafiyarta ban bar falon ba ma, na zauna ina ɗan kallo sai can ga Hassana ta iso. Ta gaishe ni sannan ta kai min kwandon abinci kan dining. Bata wani tsaya ba ta tafi. Daga nan na je dining na buɗe kulolin abincin na ɗan ɗebi abin da zan iya ci. Na zauna a wajen ina ci ina tunanin Jalal. Ko ya isa London ɗin? Ko sun haɗu da Cassandra? Ko da gaske rabuwa zai yi da ita? Allah ne kaɗai masani. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.